Assalamu alaikum masu saurare, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi mai suna Alaƙar Mu. Idan ba ku manta ba, a babin da ya gabata mun tsaya daidai inda Rashid ya sauke Hindatu. Yanzu shirin namu zai ɗaura. Tuni ta hau kan keke napep ta nufi gida, cike da jin daɗin gift ɗin da ya bata, ta san kuma dole account ɗinta zai cika zuwa anjima. Tunda ta shigo layin ta fara yatsuna fuska daidai ƙofar gidanta ta ce da mai keke napep ya tsaya. Nawa ne? Ta faɗa tana yatsuna fuska tana ƙoƙarin lalubo kuɗin cikin handbag ɗin nata. 500 zaki biya. Ɗan zaro ido ta yi tana kallon bayan shi. Kut! Lallai ma yau ake yin ta, yanzu kai daga UTC zuwa Malalin ne 500? Gaskiya ba zan iya biya ba. In na maka mutunci shine in baka 100. Waigawa yayi ya kalle ta, mai keke napep ɗin tare da girgiza kai. Gaskiya hajiya kuɗinki ya fi haka gaskiya. Taɓe baki ta yi ta wurga mai ₦150 ta juya abinta. Hajiya, hajiya, don Allah ki tsaya, wallahi ba zan karɓi 150 ba. Waigawa ta yi ta kalle shi, wallahi tallahi baran ƙara maka sisi ba, ka ji na rantse maka. Cike da mamaki ya bi ta da kallo, gashi ta sha hijab ga niƙab a ce tana haka amma ba mutunci. Girgiza kai yayi cike da takaici, ki je kya bani a can. Ko wai gashi bata yi ba, ta sa kai cikin gidan. Ba ko sallama na mitar mai keke napep ta shiga cikin gidan. Yaran da ke tsakar gidan ne suka nufo ta da gudu, oyoyo anti. Sake haɗa fuska ta yi sosai kamar hadarin kaka. Tab, in ma dan ledar hannuna kuke to da ba ku ɓata lokacin ku ba. A'a, Hindatu har kin dawo? Wata mata wacce kana gani ta girma Hindatu ta faɗa sanda ta fito daga fat ɗinta, fuskar ta ɗauke da murmushi. Eh, an dawo maman Shamsiyya. Ta ɓata amsa a taƙaice don ba ta son ci gaba da zancen sam, amma a ranta cewa ta yi an dawo ɗin uwar sa ido mich. Tare da tsaki. Ciroki ɗin fat ɗinta ta yi ta buɗe ta shige cikin falon nata. Tsaki ta ja, mata sai shegen sa idon tsiya, Allah wadai da irin wannan jahilcin. Ko zama bata yi ba ta cillar da jakar kan kujera tare da jan hijab ɗinta da niqab ta cire su tana ƙoƙarin zama. Wayarta ta shiga ringin ta jawo jakar tana yatsa na fuska ta ciro, ganin sunan Ramzi ya sa ta ja ɗan tsaki tare da yatsa na fuska. O mayyar mata, kin bi kin mamaye komai amma sai takura mutum, tare da tsaki. Receive ta danna lokacin da take ƙoƙarin ƙirƙiro murmushi kan fuskar tata. Hello Bestina, ya aka yi? Lafiya ƙalau. Dariya Hindatu ta yi mai sauti kai kace tana gaban Ramziya. Amarya ta Alhaji Rashid, kina wuta fa, ina angon naki? Tana dariya wanda zaka rantse ba komai a ciki, amma sam a ranta ba haka bane. Ba ta da buri irin ta ji ƙawarta ta cikin matsala da za a ce ita ce gidan Ramziya ba ita ba. Kai Hindatu, ke dai ba kya gajiya da zolaya wallahi. Rashid ya koma aiki. Mene? Ta faɗa kamar da gaske abin ya bata mamaki. Eh wallahi da gaske ya koma aiki, kin san shi fa ya fi damuwa da business ɗin shi kan komai. Murmushi ta yi na mugunta. Yanzu ƙawa kina nufin duk wannan kayan da kika sha da gyaran jiki tab, amma Rashid sai da ya fita yau? Ga solution na faɗa miki kin ƙi ki ji, amma sai hope ya rage miki sha'awa. Ramziya ajiyar zuciya ta sauke tare da dogon numfashi. Ke dai ai sha'ani sai haƙuri kawai. Kamar da gaske Hindatu ta ja guntun tsaki. Wallahi Rashid na bala'in bani haushi, to tell you the truth, haba. Watansa nawa a can ya dawo kuma amma ya kasa sauke hakkinsa yadda ya kamata, tare da jan tsaki. To ya zan yi, sai haƙuri. Kullum ki ce haƙuri, na faɗa miki ki amince da Hafiz kin ki, at least da zai dinga rage miki wahalar da kike fama ciki. Allah kar Frejo ya kashe min ki. Allah ki yi ta stressing ɗin kanki kan wanda bai ma san kina yi ba. Shiru Ramziya ta yi. Ke dai bar zancen nan. Sai mun haɗu mayi kawai. Na kira ne don mu ɗan tattauna ko na ji sauƙin abin da ke damuna. Taɓe baki Hindatu ta yi, ayya sorry dearie, zan shigo gidan zuwa jibi insha Allahu. To Allah ya kai mu. Ki gaida my little Aina da Alina. Za su ji insha Allahu. Bye too. Nan suka yi sallama, Hindatu na kashewa ta yi tsaki tare da cillar da wayar kan kujera. Dama yaushe zai kula da ke wannan shegen na samun garaɓasa irin wannan.
Ta kalla jikinta ta girgiza ta koma kan kujera ta baje. Salamu alaikum, tashi zaune ta yi jin sallamar makwabciyarta ne kuma ƙawar gulmace-gulmacenta. Wallahi ina ciki na yi baƙuwa na ji shigowarki gidan. Ai ina ji kina gaisawa da maman Shamsiya uwar sa idon nan. Tsaki Hindatu ta ja, ke dai bari kawai maman Fauza, can mata. Nan suka ci gaba da gulmace-gulmacen su don gidan irin mai three part ɗin nan ne, kowanne cikinsa two flat bedroom ne. Halin Hindatu da na maman Fauza ya zo ɗaya, shi yasa suka ɗau karan tsana suka ɗaura kan maman Shamsiya. Rashid kai tsaye ofis ɗinsa ya nufa, ya yi hon, gateman ɗin ya buɗe mishi ƙofa. Tun kan ya ƙarasa fitowa motar ma'aikatansa suka zagaye motar suna ta faman murmusawa ganin bus ɗin nasu ɗaya jima baya ƙasar ya dawo. Murmushi ya lokacin da ya fito ganin yadda suke kaiwa da komowa kan shigowar shi. Gashi cike da girmamawa da farin ciki, hakan ya matuƙar mishi daɗi sosai. "Thank you all," ya faɗa cikin jin daɗi yadda suka tarbe shi. "Now you can all get back to work. And gift ɗinku na can na ajiye, za a zo a raba muku. Allah ya ƙara buɗe Alhaji," suka faɗa. Bai tanka musu ba ya shige gaba ɗaya ya bar su a gun. Sosai suka ji daɗin Rashid, mutum ne mai kyauta ma na ƙasansa sosai, hakan yasa suke ƙaunar shi sosai, amma in dai kana wasa da aikinka ba za ku taɓa shiri ba sam, dan ya yi hating irin waɗannan mutanen masu wasa da aiki. Wucewa ya yi hanyar shiga da sauri, ɗaya daga cikin ma'aikatan ya biyo bayan shi da sauri. "Welcome back, sir." Ba tare da ya amsa mishi ba suka ci gaba da jerawa har zuwa ofis ɗin shi, inda da sauri ya buɗe mishi ƙofar ya shige ciki. Ƙarasawa ya ja kujera ya zauna, ɗagowa ya kalla Mr. Sam da ke tsaye kamar wanda ke jiran albishir yana ta mai murmushi. "Mr. Sam, is anything the matter?" Ya faɗa yana kallon shi cikin rashin fahimtar tsayuwar tasa. Ɗauke kansa ya yi ya shiga jawo files da ke gefen shi. "Yes sir, I have special gift for you and I know you will love it." Murmushi Rashid ya yi. Ya ture files ɗin da ke gaban shi. "I know all the kind of gift, but can't it wait?" Girgiza kai Mr. Sam ya yi. "No sir, ai kawai check it. I'm sure it will boost your energy kafin ka fara aiki." Girgiza kai Rashid ya yi. "You are such a bad man, Mr. Sam. Haka baka so na fara aiki wato sai na ga gift ɗinka. It better be something good and nice." Murmushi Mr. Sam ya yi. "I'm sure you will love it here." Ya ajiye mishi files gaban shi. "Check it and let me get back to work." Girgiza kai Rashid ya yi lokacin da Mr. Sam ya fita kamar ba zai taɓa file ɗin ba. Sanin me ya ƙunsa tuni ya ƙosa already ya sa ya ture shi gefe ya shiga duba ayyukansa ɗaya bayan ɗaya, abin da aka yi bayan wannan tsawon lokacin da aka yi bayana. "Hey," Mr. Sam ya ji an yi masa lokacin da ya fito ofis ɗin Rashid. Sanin mai kiran ya sa ya fara murmushi ya juya. "Me ya faru yanzu kuma, Mr. Jibril?" Fuskar wanda aka kira da Mr. Jibril san ba ko alamun fara'a ciki. "Are you up to your new tricks again?" Dariya Mr. Sam ya sheke da shi. "What is your business with that? I'm sure kai ma ka san what I'm eyeing and I will do anything to have it. Keep dreaming about it, but the project will always be mine." Murmushi Mr. Sam ya yi. "Let's see." Kowannensu ya wuce amma kowa da abin da yake kunsawa a cikin zuciyarsa. Jibril kai tsaye ofis ɗin Rashid ya shiga. "Barka da dawowa." "Yawwa," Rashid ya faɗa ba tare da ya ɗago ya kalle shi ba saboda aikin da ke gaban shi sosai. Jibril bai ji daɗin hakan ba. Jan kujera ya zauna shiru har zuwa lokacin Rashid bai ɗago ba. "Rashid." Sai a lokacin ya ɗago ya tsura mishi ido. Kaf cikin ma'aikatansa ba mai kiran sunansa kamar Jibril, wanda a ɓangarensa raini ne kawai saboda wani dalili da ɗaya yake ɗaga mishi ƙafa wanda shi bai sani ba. "Ina jin ka." Gyara zama Jibril ya yi. "Dama batun project ɗin nan ne, har yanzu ban ji ka ce komai ba." Ya ƙara zancen yana kallon Rashid. Tsaki Rashid ya ja tare da haɗe ran shi lokaci guda. "Haba Jibril, why kake mun haka? Gani na yanzu na dawo. Ka bari na gama abin da yake gabana, then I will all that will follow." Cike da ɓacin rai ya mai da face ɗin shi kan files ɗin da ke gaban shi. Ganin haka yasa Jibril ya tashi kamar wanda ƙwai ya fashe mishi a cikin ciki ya bar ofis ɗin. Dagowa Rashid yayi yana tsaki, haka kawai ya ji aikin ya fitar mishi a kai. Lokaci guda tashi yayi zai fita, ya tuna fayil ɗin da Mr. Sam ya kawo mishi. Jinsa yayi kawai yana son buɗawa.
Buɗe file ɗin ya yi, carab idonsa ya gane mishi abin da ya fi komai burge shi, komawa ya zauna, "Wow!" Faɗa lokacin da ya kai hannun shi kan kyakkyawan nonuwan ɗinta da suka bayyana a kan saman rigarta, don ba abin da ke ɗaga ma Rashid hankali jikin mace irinsu. Kai waye kan kyakkyawan fuskarta, ta haɗu sosai ga uban hips, tuni ya ji yana buƙatar kasancewa da ita. Haka ya dinga bin pics ɗin da kallo kamar zai cinye ta. Ganin sunanta ya yi tare da namba ɗinta a jikin files ɗin. "Faith," ya faɗa cikin voice ɗin shi mai sanyin gaske. Ɗaukar phone ɗinsa ya yi da ke gefe sa ya yi, nan take ya sa namba ɗinta ya shiga kiran layin. Bugu ɗaya ta ansa. "Hello," ya faɗa cikin cool voice ɗin shi mai sace zuciyoyin mata. Sai da ta ɗan yi jim ya ƙara maimaitawa kafin ta sauke deep breath wanda shi kansa Rashid sai da ya ji. "Hi." Jin sassanyar voice ɗinta tare da idanunta da ke kan pic ɗinta ya sa ya lumshe idanunsa. Jin shi ya yi shiru ya sa ta ce, "Are you Mr. Rashid?" Cike da mamaki ya buɗe idanunsa, sai dai bai yi mamaki ba sosai sanin za a iya bata number ɗin shi. Dole sai ta hakan za ta iya sanin number ɗin shi. Hakan ya ba su damar gane junansu. Nan take suka haɗa appointment ɗin gunda za su haɗu, bai ɓata lokaci ba ya bar ofis ɗin shi. Kwance Ramziya take tana chatting, amma sam hankalinta baya kan chat ɗin yadda ya kamata saboda matsanancin sha'awa da yake addabarta, wanda kusan ya riga ya cika mata mara makil. Zaka gasgata hakan ne in ka duba yanayin yadda take juyi akan bed ɗin. Wayyo ni Ramatullahi, na shige su. Yanzu haka zan zauna ga miji amma bai da lokacin biya mun sha'awa? Ta faɗa tare da shafo wuyanta da ɗaya hannunta kamar za ta yi kuka. Ganin Hindatu online ya sa ta jiranta ya yi fari. Ke wanda da kika hawo online, wallahi cike nake da jaraba saboda maganin nan da na sha. Ta tura mata inda ta shiga jiran ganin reply ɗin Hindatu. Hindatu ta buɗe sam, amma sai dai kash, bata yi mata reply ba. Har kusan minti 5 tana dubawa kafin Hindatu ta buɗe message ɗin. Sosai ta ji daɗi a ranta. Amma me, Hindatu ta ƙara share message ɗin, har lokacin bata ƙara yi mata reply ba. Sai da Hindatu ta ɗau lokaci kafin ta turo mata emojis suna mata dariya. Abun da ta turo mata kenan. Taɓe baki Ramziya ta yi tare da soma typing. "Wato na zama ma abin dariya ma a gunki ko?" Ta tura mata. Wannan karan take Hindatu ta karanta ta yi mata reply ita ma. "Yo me zan ce miki, an ce miki ga magani kin ce ke ba haka ba." Tsaki Ramziya ta yi kamar tana ganin Hindatu, don ita sam ta tsani abin da zai haɗa ta alaƙa da wani ɗa namiji sam a waje, especially in ta tuna Mr. Ray ɗinta, duk da ta tsani tuna shi da take yi. "Ki bar zancen nan, ki turan BF." Ta tura mata. Ramziya kenan, kina bani mamaki. Anyway, is your life, in kin kashe kanki tun yanzu, you are still young oh. Murmushi Ramziya ta yi sanin halin Hindatu, ta san ta ufulu yanzu sosai. "Sorry bestie na, please ki turo min yanzu." Bata ƙara ce mata komai ba ta turo mata. Godiya Ramziya ta yi mata tare da gyara kwanciyarta ta shiga downloading kayanta. Har sauri take yayi ya ƙarasa loading ta kalla. Bai ko ƙarasa kammalawa ba ta ji ƙarar motar Rashid. Da sauri ta tashi ta ajiye wayar ta fita falo. Ta harɗe, zaka rantse dama kallo take yi. Tashi ta yi ganin ya shigo, ta nufe shi. "Sannu da dawowa." "Yawwa," ya faɗa. Ba yabo ba fallasa ya shige ɗakinsa. Tsaki ta ja don yana daga ɗabi'unsa da san ba ta so, amma ba yadda za ta iya yi da shi. Hakan ta bi bayansa ta shiga ɗakin. Ganin yana shirin shiga wanka ya tabbatar mata da fita zai kuma yi kamar yadda ya saba. Zama ta yi bakin bed ɗin ta kunna TV ɗin. Har ya fito ya tadda ta bai bi ta kanta ba. Ya shiga shirinsa cikin ƙanƙanin ƙananan kaya. "Ba dai kuma fita za ka yi ba?" Bai kula ta ba ya ci gaba da shirinsa. Gani yana shirin fita yasa ta ce, "Abinci fa?" "Sai na dawo," ya faɗa kamar wanda ake takura shi. Bai tsaya ya bi ta kanta ba, tuni ya bar ta kamar gunki a ɗakin ya fito. Sai jin gangarawarsa kan stairs ɗin ta yi. Ya sauka tana ji ya fita abinsa. Sosai halin Rashid ke damunta, a ce koyaushe mutum aiki kamar agogo, Allah ya kyauta. Yana ƙoƙarin shiga motarsa motar gidansu ta tunkaro kai zuwa ciki. Tsayawa ya yi jiran shigowar motar don tun daga nesa ya hango Zainab, ya tabbatar har da Ammi ciki.
Direba ne ya zagaye ya buɗe mata ƙofa ita da ƙanwar tasa Zi, cike da murmushi ya ƙarasa gabanta. "Sannu da zuwa, Ami." Ya tsina fuska ta yi, "In kai ba za ka zo gaishe ni ba, aikinka ya fi maka important, ni ai dole na zo na gaishe ka ko?" Nan Rashid ya shiga ina inar cewar yanzu dama gidanta zai je, wanda sam ita ma ta san ba haka ba ne. Jinsa kawai ta yi suka shige cikin falon cike da fara'a. Ramziya ta amshe su, inda Hajiyar Rashid ke ta faman sanya mata albarka, don sosai take ƙaunar Ramziya da ke ta kasance diyar ƙanwata. Auren zumunci aka yi musu, gashi uwa uba Ramziya hannunta ta taso tun tana yar ficiciyar yarinya. Sam Hajiya ba ta son ganin Ramziya cikin damuwa a rayuwarta. "Haba Rashid, yaushe rabonka da ƙasar nan? Daga dawowar kaso har ka soma fita ka bar mun ɗiyata a gida ita ɗaya." Nan Hajiya ta shiga ta inda take fita, ta ba ta nan take fita ba, ta rufe ido ta yi mishi, dan sam a cewarta ba ta son yana barin Ramziya yana nesa da ita, wanda duk inda zai je ya fita da ita. Suna cikin tattaunawa su Alina suka dawo daga school. Sosai suka yi murnar ganin Ami da antin Suzi. Rashid kuwa bai ji daɗin hakan ba sam, saboda plans ɗin shi ya rushe. Fet ta yi ta kiran shi haka ta haƙura ga message da ta yi ta tura mata, amma daga ƙarshe sai message ya yi mata kan cewa gobe za su haɗu. To masu saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai ku tare mu a shiri na gaba don jin yadda wannan labarin zai kasance. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shirye ma kan lokaci da mun ɗaura.